Mohamed Bazoum ya zama zaɓaɓɓen shugaban Jamhuriyar Nijar kuma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe na farko da ya karɓi mulki daga zaɓaɓɓiyar gwamnati ta hanyar dimokuraɗiyya a tarihin ƙasar Nijar. Bazoum ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da kashi 55.7 cikin ɗari. Rikicin bayan zaɓen na ranar 21 ga watan Fabrairu ya yi sanadin mutuwar mutum biyu da kuma tsare wasu 470. Daga baya kotu ta tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wanda ya nasara. An haifi hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum a shekarar 1960. Shi Balarabe ne daga yankin Diffa a jihar Damagaram ta ƙasar. Ya yi karatunsa na firamare har da sakandare a Zinder. Bayan karantar ilimin falsafa a jami'a a shekarar 1984, Bazoum ya zama malamin makaranta, inda ya koyar da ilimin falsafa a jihohin Maraɗi da kuma Tawa. Ya kasance ɗan gwagwarmayar ƙwadago da siyasa, inda tun daga ƙungiyar malamai ya shiga fafutukar ƙwato haƙƙin ma'aikata. Yana cikin 'yan gwagwarmayar ƙwadagon da suka tabbatar da ganin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon sun kafa jam'iyyar PNDS Tarayya da kuma zaɓen shugaba Mahamadou Issoufou a 2011. An naɗa Bazoum a matsayin minista sau huɗu, sau biyu kuma ana zaɓensa a matsayin ɗan majalisa. A shekarar 1995 ya fara zama ministan harkokin ƙasashen waje a gwamnatin haɗin gwiwar MNSD Nasara da PNDS Tarayya ta Hama Amadou a matsayin firaminista a lokacin. Ya sake riƙe muƙami a gwamnatin soji ta shugaba Baré Maïnassara bayan ta kifar da gwamnatin haɗin gwiwar a 1996. Daga baya ta sallame shi saboda adawa da ita. Bazoum ya sake zama ministan harkokin waje daga 2011 zuwa 2015. Kafin nan shi sakataren harkokin waje ne a ma'aikatar tsakanin 1991 da 1993 a zamanin gwamnatin riƙon ƙwarya ta Amadu Chefo. Shi ne mataimakin shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya a lokacin da Mahamadou Issoufou yake shugaban jam'iyyar. Bayan zaman Issoufou shugaban ƙasa, sai Bazoum ya zama shugaban jam'iyyar a 2011. A shekarar 2015, gwamnatin Mahamadou Issoufou ta naɗa shi minista a fadar shugaban ƙasa. Ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisa ƙarƙashin jam'iyyar PNDS a 1993, amma daga baya aka soke zaɓen. A shekarar 2016 an zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa. Daga baya shugaba Issoufou ya naɗa shi a matsayin ministan harkokin cikin gida tsakanin 2016 zuwa 2021. A 2021 ya yi murabus daga muƙamin domin tsayawa takarar shugaban ƙasa na watan Fabrairu. Ya kuma yi nasara a zagaye na biyu na zaɓen da kashi 57.7 cikin ɗari, kuma ana kallonsa a matsayin ɗan gaban goshin tsohon shugaban ƙasar. Ya yi alƙawarin ɗorawa a kan ayyukan da shugaba Issoufou ya fara na tabbatar da tsaro da farfaɗo da tattalin arziki. Kwana biyu kafin rantsar da Bazoum, wasu sojoji sun yi yunƙurin juyin mulki, amma aka daƙile harin da suka nemi kaiwa fadar shugaban ƙasar aka kuma kame su. To sai dai kuma a daren 27 ga watan Yunin 2023, sojoji sun yi sanarwar yi wa shugaba Muhammad Bazoum juyin mulki bayan shafe wuni guda ana tataɓurza bayan da sojojin da ke tsaronsa suka yi garkuwa da shi a fadar gwamnatin ƙasar a wani yanayi da ake kallon yunƙurin juyin mulki ne. Kafofin watsa labarai a wancan lokacin sun ruwaito sojojin na sanar da kifar da gwamnatin Bazoum a gidan talabijin na ƙasar.
Bayan sanarwar sojojin sun ce sun rusa kundin tsarin mulkin ƙasar, sun kuma dakatar da dukkan hukumomi tare da rufe iyakokin ƙasar da ke yammacin Afirka. Gabanin faruwar wannan lamari, Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da Ƙungiyar Ƙasashen Turai AU da kuma Ƙungiyar Bunƙasa Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS sun yi Allah wadai da abin da ya faru a Nijar na hamɓarar da Bazoum. Hakan dai ya biyo bayan yadda wasu dakaru da ke tsaron fadar shugaban ƙasa suka tsare shugaba Muhammad Bazoum a wani yunƙuri na juyin mulkin, yayin da 'yan ƙasar suka fara gudanar da zanga-zanga. Masu goyon bayan Bazoum ne suka doshi fadar shugaban ƙasar, amma dakarun da suka yi garkuwa da shi suka tarwatsa su da harbin bindiga. Nijar ta gamu da juye-juyen mulki har sau huɗu tun bayan karɓar 'yanci daga Faransa a shekarar 1960, baya ga ɗimbin yunƙuri iri-iri da aka yi na kifar da wasu shugabannin ƙasar daga kan karagar mulki. Shugaba Mohamed Bazoum ya kasance shugaba na biyar da aka hamɓarar daga mulki a ƙasar cikin shekara 63 tun bayan samun 'yancin kai daga Faransa a 1960. Ana iya cewa shi ne shugaban mulkin farar hula da ya fara da juyin mulki kuma ya ƙare da juyin mulki, bayan wani ɓangare na sojojin ƙasar sun yi yunƙurin ƙwace gwamnati kwana 2 kafin rantsar da shi a 2021. Janar Abdurrahman Tchiani, wanda shi ne babban kwamandan dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar ne ya jagoranci kifar da gwamnatin, wanda kuma daga baya aka ayyana shi a matsayin sabon shugaban mulkin sojin ƙasar. Wannan mataki ya haifar da cece-kuce tare da yin Allah wadai daga ƙungiyoyi da ƙasashe da dama, ciki har da ƙasashen yamma, musamman Amurka da Faransa. Sojojin dai sun ci gaba da tsare shugaba Bazoum tare da matsar tare da Sojojin dai sun ci gaba da tsare shugaba Bazoum tare da matarsa da kuma ɗansa a fadar gwamnati bayan da suka naɗa ministoci domin ci gaba da gudanar da gwamnati. Bayan juyin mulkin ne kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta nuna adawarta da shi, inda ta gargaɗi sojojin da su gaggauta mayar da Bazoum kan karagar mulki, matakin da sojojin suka yi watsi da shi. Daga nan ne kuma ƙungiyar ta yanke shawarar ƙaƙabawa ƙasar jerin takunkuman karya tattalin arziki da nufin tilastawa sojojin mayar da mulki ga shugaba Muhammad Bazoum. Daga cikin jerin takunkuman da ECOWAS ta sanya wa Nijar har da yanke wutar lantarki da ake baiwa ƙasar daga Najeriya mai maƙwabtaka, da rufe kan iyakokin ƙasar tare da dakatar da ita daga ƙungiyar ECOWAS. Wannan mataki ya yi matuƙar tasiri wajen jefa 'yan ƙasar cikin matsin tattalin arziki sakamakon tashin farashin kayayyaki a ƙasar. Har kawo yanzu da muke kawo muku wannan tarihin, shugaba Muhammad Bazoum na ci gaba da kasancewa tsare a ƙarƙashin mulkin sojin ƙasar da suka hamɓarar da shi daga karagar mulki. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan tarihi na shugaban ƙasar Nijar hamɓararre Muhammad Bazoum. Da fatan kun ji daɗin wannan tarihi da muka kawo muku kuma kun amfana sosai. Idan kuwa haka ne, sai ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a tashar mu ta Fara'a TV domin sanar da ku da zaran mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. A nan nake cewa da ku a madadin dukkanin ma'aikata na tashar Fara'a TV da kuma Nura Muhammad da ya tace wannan shiri da muka kawo muku. Ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure da na shirya na karanto nake cewa da ku.